Ai ba da zaɓin akan abu ɗaya ne. Ko? Ta farkon ce, ta biyun ta wajen me ta zo? To ka dubo wannan ne. Ka ga lakin ana yin adafi da lakin don istidraki, kamar a ita galibi ana yin adafi da ita ne a bayan nafayi, kamar ma ja a zaidun lakin amr, ko na haye, kamar latar zaidan lakin amra, latar zaidan lakin amra, bayan na haye kenan. To wabi am, ana yi da am, ita am tana zuwa ne bayan hamzu tasuya ko hamzatin an lafzi ayyin muguniya, ko wa an biha adib Isra hamzi tasuya aw hamzatin an lafzi ayyin muguniya. Ina misalin ta bayan hamzatu taswiya din? Kan zalam tunzirhum guda shida ne a Qur'ani ko? Na wannan sawan alaihim wa anzarta wa lam tunzirhum la minu hatta la ala qulubihim, da kuma na wanne? A shi ne na biyu, wanne ne na biyu? A yau wannan sawa'un, wanne ne na biyu? Malam, wanne ne na biyu? Guda shida ne dai a Ƙur'ani ko? Uku a farko, nisfi na farko, uku a nisfi. Amantum samitu na suratul Arafi ko? Sannan sawa'un alaina amsa barna na suratul Ibrahim ko? Sai kuma wanne? Sawa'un alaina awa asta am lam takun min alwa'izin na cikin suratu Shu'ara'i. Wanne ne na biyar? To ya sai wasu alaihim zatan alam tuzulaminu na matun zuru. Sai na shida na suratul Munafiqun, sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum. A ciki to guri nawa ne inda yake an shafe alhamza? Ko duk ba a shafe alhamza ba? Da alhamza an bayyana ta ko? To sai dai an shafe hamzatul wasali ne ko a wajen. Sai hamzatul wasali ce ake shafewa a wasu guraren ko? Kamar astaghfarta lahum, a istaghfarta lahum. To dama hamzatul wasali tunda ta zo a darajar kalami za a shafe ta ko? Ko wasawa'un alaihimu a anzartahum. To shi kuma nan ba hamzatul wasl ba ce ko? Hamzatul qad'i ce ta zo ko? Hamzatul qad'i ce tunda ta fi'ilin ce asali a anzara, a fa'ala ko? Girawoyi nawa ne muke da su a wajen irin nan inda yake hamzatul istifhami ta haɗu da hamzatul qad'i? Su waye suka haddace ɗayi batun na shirin? Rura. Wala ana yin adafi da la don wato kamar ja'a zaidun la amru, ko ma ja'a zaidun la amru. Ana yin adafi da ita wannan la ko dai a isbati kamar wannan, ko kuma a nahayi kamar irib zaidan la amra, irib zaidan la amra. Wa hatta, ana yin adafi da hatta kuma gayata don nuna cima ƙarshe, cewa abu ya kai har maƙurarsa ba gaba da nan. Ta yi maƙurar a wajen ɗaukaka ko ta yi kuma maƙurar a wajen ƙasƙanci. Misalin na ɗaukakan kamar yadda sukan ce matan nasu hattal anbiya, duk mutane mutuwa suke har annabawa, kaga matuƙar ɗaukaka kenan a jinsin mutane ba wanda suka kai ɗaukakar annabawa. A koma bayan kuma kamar da sukan ce kadimal hujjaju hattal mushatu, wanda duk suka je aikin haji sun gama dawowa, har wanda suka taka da kafa suka tafi. Kaga daman koma ƙarshen ba kenan a tafiya aikin haji, a ce mutum da kafarsa ya tafi. To hattal mushatu suke cewa wannan guda biyun ya haɗu A baitin mawaƙi da yake cewa qaharnakumu hattal kumata wa antumu tahabunana hatta baninal asagira. Qaharnakumu, mun rinjaye ku, mun yi galaba akan ku, hattal kumata, har waɗanda suke sadaukai a cikinku, wanda ake ji da su, wanda kuke ji da su a cikinku, su ma mun gama da su. Kumatu jam'i ne na, ya mufradin kumatu yake? Kumatu ya mufradin yake? Ita kamiyu ai fa'ilu ne, awon fa'ilu ne kamiyu, jam'insa kuma fu'alatu ne ko? Fu'alatu. Wa antum mutahabunana, ko kuna shayinmu, shayinmu kuke ji, hatta baninal asagira, har yaran mu ƙanana. Ko yaro kuka gani a cikin mu a tsorace kuke, balle kuka ga babba. To wa hatta gayatan wa am wa bal, sai bal, bal ita ma ana dafi da ita, kamar ma ja a zaidun bal amru, ko ja a zaidun bal amru, in ana so a yi irabi ko a nafayi ko a isbati, da ana yin adafi da ita bal. Wata bayani akan tawabi'u ya ƙare ana. Ita dai hatta ta dafi an ce bata zo a ƙur'ani ba ko gaba ɗaya. Hatta ta dafi babu ita a ƙur'ani, sai dai hatta wadda take nuna ta iftida'i, sai kuma hatta ta gaya wadda take yin jarra, ita ta zo, kuma hatta ta ibtida'i ma ta zo ko? A nau'o'in hatta guda nawa ne? Hatta ma'anoninta sun kai guda nawa? A ita ɗin ce, ita ce ko? Yauwa, kamar an ce hatta an tankiha, kamar an ce hatta nikahiha. Shi yasa ai da hatta ɗin wannan mai jarra ce take shiga ga fili murari'i, ma'ana ta shiga ga an wadda take shafaffiya wujuba, wadda da ita da filin za a yi tawilin su da masdari sai su zamo majururai ne. Yanzu an ta tankiha da tankiha ɗin nan da an ɗin da aka shafe wujuban a wajen mutanen Basra, amma majururai ne da ita hatta ɗin. Sai ta ibtida'i, ina misalin ta a Ƙur'ani? Ba zai kawo misalai 10 na hatta ta ibtida'i a Ƙur'ani? Da'i ba.
حتى إذا جاء أحدهم الموت.
Hatta iza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'un. Ɗaya, saura tara. Atau ala wadin namli, bi kenan, saura takwas.
إذا ما
Hatta iza sai asar rusulu, ita ma hatta ce ibtida'iyya. Uku kenan. Hatta iza ma ja'uha wa fita babuha.
Sai da iza kenan.
A ba su. Dubu ita ma ƙwarai ta ibtida'i ce, tana yawan zuwa da iza, amma a cikin Ƙur'anin ta yi a sami inda yake ta zo ba iza ɗin. A wannan hatta gaya ce, gashi har an taɓu ya bayanta ta yi nasaba. Cewa fama zalatil qatala ko fama zalatil qatala ta muju dima'u habi dijlata hatta ma'u dijlata ashkalu. Ai hatta ibtida'iyya ce wannan ita ma, amma dai gashi ba iza ce ta zo bayan ta ba ko? Hatta ma'u dijlata ashkalu. Hatta ya ƙulun rasulu, ita ma ibtida'iyya ce, an ce hatta ya ƙulun rasulu kenan ba ta gaya ba ce. Amma dai ba a ga fidda hatta ɗin ba ko? Ita akwai ta a Ƙur'ani?
Mai ma'anar illa? Mai ma'anar illa ce? Ce laisal ada'u minas samahi farilatu hatta tajuda wa ma ladayka qalilu. Dan kana da shi ka bayar, wannan ai ba wata bajinta kai ba, sai ya zamo abin da ya rage kenan gare ka, amma ka ɗauka ka bayar. To wannan ne wato yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To da shine ai gwaninta, hatta ta juda wa mala dai ka kaga illa an ta juda, illa an ta juda hatta ai ba mai ai ita ta ibtida'i ce ita koko ta gaya ce a wajen. Akan tawabi'u gama ɗaya ya ƙare, sai menene za a shiga? Zamo badali ne wannan, sai zamo badali tunda za a iya cewa ya Aliyu, ya Aliyu. In an ɗauke a ɗin, Aliyun zai tsaya matsayinsa sosai, sai zama badali ne. Nan kuma ba za ta yi a ce a rufe bayanin ba ne, sai dai a ce badali ne. Tariki bishirin ba, ba za a iya cewa annabi tariki bishirin ba, saboda ai bishirin ɗin a wato adfu bayanin ne daga Bakari, adfu bayanin ne ga Bakari. Shi bishiru ɗin shine wanda yake daga Banu Bakarata. Shine daga Banu Bakarata, daga Banu Bakarin ma kai, Banu Bakari, daga Banu Bakari shi bishirin ɗin. Shi yasa bishirin ɗin adfu bayanin ne daga Bakari, ba za ta iya zama badali ba, saboda ba za a iya cewa annabi tariki bishirin ba, tunda ba a rafa sifa mai al sai ga abin da yake da al, ko aka rafa shi ga mai al, sai dai idan ya zamo tasniya ne ko sai dai idan ya zamo tasniya ne ko jam'ul muzakkar salim ko, sannan ne kawai za a iya cewa kamar misali menene ashati mai irri ko walam ashtumhuma, ashati mai irri. To wannan ne a iya rafawa ga wanda yake ba mai alba, kamar wani ashati mai walaƙar hamamtu, walaƙar hashitu bi an amuta ko walam tadur fil harbi da'iratun alab na rimrimi, ashati mai irri walam ashtumhuma wan naziraini idza lam alqahuma dami. To a wannan ne kawai yayo mai alfiya yake cewa, ya mai alfiya ya faɗi wannan kafin ko in waƙa musannanau jam'an sabila huttaba'a ko to lil qurbi bil hamzi fil qurbi nida wa ai wa ya wa a aya linahawi bu'udin wa haya. Bil hamzi fil qurbi nida wa ai wa ya wa a aya haya linahawi wa a lil hamzi fil qurbi nida wa ai wa ya wa a haya aya linahawi bu'udin wa haya. Bil hamzi fil qurbi nida wa ai wa ya wa a aya linahawi bu'udin wa haya. Bil hamzi fil qurbi nida wa a wa ya aya linahawi bu'udin wa haya. Sai mi gaba da kira fil qurbi idan ya zamo a kusa ne, bil hamzi ana yin sa ne da alhamza, ana yin sa ne da alhamza. Wa ai, ai kuwa waya da kuma ya, wa'a wa'a da a, aya da aya, wahaya da haya linahawi bu'udin. Wa'annan guda biyar ɗin duk ana amfani da su ne Ga nisa ko abin da yake ba nisan ba ne amma ya yi kama da nisa. Ba nisan ba ne amma ya yi kama da nisa. To da shi ne ake amfani da wannan guda biyar ɗin, da ai, da ya, da a, da aya, da haya. Su guda biyar ɗin nan ana amfani da su ne ga wanda yake ba'idi. Idan ya zama wanda za ka yi kira yana nesa, za ka yi kiransa da ya ko da ai ko a ko aya ko haya. Hakanan ma idan ya zamo yana kusa amma kuma darajarsa ta bambanta da taka, ko dai kana son ka nuna yana ƙasa da kai ƙwarai, ba matsayin ku ɗaya ba, sai kai kiransa da ya, ya, yanda yake za mu gani Ubangiji Subhanahu wata'ala yana kiran bayi ya, ya ayyuhan nasu, ya Nuhu, tare da cewa Allah ya fi kusa da kowane bawa fiye ma da shi kansa ko. To amma kuma saboda matsayin bawa matsayin bawa ne, matsayin Allah matsayin Allah ne subhanahu wata'ala. Ko kuma wato kana nuna ɗaukakar tasa, shi yasa za a ga bayan Allah su ma suna kiran Ubangiji suna kira da ya saboda nuna ɗaukakarsa. Hakanan zamowarsa ko da yake gashi a kusa da kai amma hankalinsa yana wani waje, shi yasa kamar nesa yake, to shi ba sai kai kiransa da ya, ko sai a kiransa da ya, ko ɗaya daga cikin wayannan kalmomin da aka faɗa wanda aka ce ana kiran na nesa ne da shi, nuna cewa ai ya rafkana, shi yasa sai a kiransa kamar yana nesa. To wa'annan kenan. Shi dai a nan ya nuna kenan ba matsakaici, cewa ko dai ya zama kusa ko nesa. Akwai a malamai wanda suka ce a akwai wanda yake shi za a ce ba nesa yake ba, shi kuma ba kusa ba, wanda irin wannan ne suka ce ai ita ce ake amfani domin kiran ai linida il ausadi, in ji wa'annan malaman. Amma shi Ibn Wardi ya tafi tare da waɗanda suka ce ai linida ilba'idi, cewa shi munada hali biyu ne kawai da shi, ko dai ya zamo karibun ne ko ya zamo ba'idu, ba matsayi da za a ce shi ba nesa ba shi ba kusa ba. A wayansu malaman ko suka ce akwai matsayin da za a ce ai ba nesa ba ne ba kuma kusa ba, to wannan ne ake barwa ai ai. A to wayannan da su ne haruffan da ake amfani da su wajen kira. A shi dai koyaushe munada ana ɗaukansa a matsayin maf'ulu bihi ne, yadda yake ya gabata gare mu a karatun baya cewa wa min huma nudiya. Munada yana cikin maf'ulu bihi wanda yake wajibi ne a yi mai a shafe amilinsa. Yana cikin guraren da yake wajibi ne a shafe amilin maf'ulu bihi. Maf'ulu bihi ne amma zamo an shafe amilinsa shi munada. Yana cikin guraren da yake wajibi ne a shafe amilin, ko da ma an faɗa cewa ko guraren da yake ake shafe amilin maf'ulu bihi ko ya me alfiya yake faɗa wannan cewa kan shafe amilin maf'ulu bihi wujuba ya wasibuha ko wa yuhzafu nasibuha in ulima wa kad yakunu hasfuhu multazama. Wa yuhzafu nasibuha in ulima, ana shafe abin da ya nasabci farala ko shine maf'ulu bihi. A nan yana nufin maf'ulu bihi in ulima, idan an san shi. Wani da ta kamar rarrabta kaya cewa zaida, a sannan rarrabtu zaida ne. Wa kad yakunu hasfuhu multazama, akwai wasu guraren inda shafe shi yake wajibi ko, wanda shi Suyudi shi ne ma ya kawo su a jere shi a tasa alfiyar, ko har shi da ya kawo baitocin da muka karanta a nan. Wa min huma nudiya ko wal muqaddaru adu unadi bi hurufin tuskaru. Menene? Eh? Ai liqaribin wa kaza hamzun waya. Kaga shi ya tafi akan cewa ita ai kuma ana amfani da ita ne ga kiran na kusa.
Amma shi Ibn Wardi ya nuna cewa a'a, alhamza ce kawai ake amfani da ita don kiran na kusa. Shi yasa ita ai akwai saɓani da yawa kenan a kanta. Akwai wanda suka ce za a bata don kiran wanda yake matsakaici ne. Akwai wanda suka ce a'a, ana kiran na kusa ne da ita. Shi yasa alhamza ba ita kaɗai bace ake kiran na kusa da ita. Akwai wanda suka ce a ita ma ana kiran na nesa ne da ai. Shi yasa da muzantutuka guda uku akan ita ai ɗin nan. Ibn Hishamin ya kawo ta daman tun da dai tsarin Mugunin Labib yana kawo babi fasali fasali ne na kowace adatu ko me ya bayani a kanta. Malam Abdulrazaki, ka rubuto mana duk abin da Ibn Hishamin ya faɗa akan ai. Ai bai wani ba wani dogo ba ne, ko rabin shafi bai kai ba. Ka dubo ka gani me Ibn Hishamin ya faɗa. Ko baka da Mugunin Labib? Na? Shehu babba? Shehu babba, Shehu babba ya fi wajen abin nan. Fikihu. Ga fikihu ne sai a ji wajen Shehu babba. Shi tufa ce a kansa, daga tufa sai zakaki. Ko? Ka rubutun da ake amfani da su wajen kira guda nawa? Guda shida ko? Ga alhamza, ga ai, ga ya, ga a, ga aya, ga haya. A guda shida, wanda ya ce ɗaya shine ake kiran wanda yake kusa. Yanzu kamar irin nan a wannan baitin an samu wani abu inda zarafi ko jari da majruri har guda biyu suka zo, wanda irin nan akwai inda yakan ɗan rikitar, ko kuma malamai ba la'alla su ce akwai zaɓi. Yanzu baitin nan ya za a yi li'irabinsa? Bilhamzi ko fil qurbin nida. Shi dai nida nida'u ne aka yi kasarunsa ko larurata, wanda yake an ce haka ya halatta ittifaƙan, duk an gamu a kai cewa a yi kasarun mamdudi saboda larura. Akasinsa ne aka ce akwai wato saɓani a kai ko. Wa kasaru zimaddar ɗiraran mujma'u alaihi, yadda mai alfiya yake faɗa ko. Wal akasu bi hulfin yaqa'u, wal aksu bi hulfin yaqa'u. To ya za a yi li'irabin baitin nan? Shine mubtada ko? To
Bilhamzi fil qurbi shi kuma shi ne.
wanne ne a cikin labarin? Ko duk su biyun?
Bilhamzi.
Ɗaya bilhamzi ɗin ne shine labarin? Shi fil qurbi fa me yasa ya zamo kenan shine zai zamo labari? Idan da wani ya ce shi kam ya ɗauki bil qurbi ya zamo fil qurbi ya zamo shine labarin, me ta amsa zaka bashi in ka ce a bilhamzi ɗin ne?
Zai iya ɗauka shi.
Au, au zai ka bar magana ta farko?
A wani Amma dai na farkon kamar ya fi.
To me dalilin fin nasa?
Eh, saboda akan shi fil qurbi ɗin sai ya zama muta'alliki da abin nan, da labarin.
Da me? A kamar wani irin ta'alluki zai da shi? Filhamzi akwai ma'ana ta fi'ili kuwa cikakke a ciki ko kuwa akwai ma'ana fi'ili da shi filhamzi, tunda an ce shi jari da majruri yana da taya da fi'ili ne ko labudda lil mazrufi in tuhaqqiqi wa ahrufil jarri min at-ta'alluqi bil fi'li aw ma qad hawa ma'anahu.
To sai a kaddara.
Da me ya rataya kenan? Muƙaddari ne. To ya zamo menene shi wannan muƙaddarin a jumlan, me matsayinsa? Tunda duk sanda ka kaddara abu, wannan fa abin dole yana da matsayi.
Eh, aka kaddara.
Za a kaddara shi da
Eh, wani abin da za a kaddara ɗin.
Zai zamo hali ta hala kaunihi mustaqiran fil qurbi ko mustaqiran fil qurbi. To a zai iya zamowa haka ɗin ƙwarai kuwa. Akwai wasu guraren da inda yake zuwa ya zamo kowanne a cikinsu zai yiwu.
Kamar wannan a ce shi fil qurbi din ya zamo labari ba da ɗan nauyi, a ce shi bilhamzi ɗin ne labari ya fi kyau. A ce bilhamzi ɗin ne labari ya fi kyau. To amma akwai wasu gurare inda jari da majruri har guda biyu suke zuwa, ya zama kuma kowanne ya dace ya zamo labari. Amma akwai wani littafi ba Bashir kana da shi, Al'ikidul Wasim fi akami, ga littafin ko muhimmi ne, dan ƙarami ne kuma, Al'ikidul Wasim na wani malami mutumin Yaman. Al'ikidul Wasim ƙarami ƙarami ya yi ya zamo labarin mubtada, wanda a sannan sai a ce kenan ya wanne za a ɗauka. To akwai wasu hanyoyi da ake bi a zaɓi wanda shi ya fi dacewa, akwai kuma sanda zai zama kowanne ɗin ma ya dace sosai. Shi yasa sai dai shi mai faɗan maganar ya dubi shi ma'anar da yake dubowa wanne ne zai fi masa ya ɗauka, ba tare da cewa ɗayan ba za ta yi a ɗauke shi ba. To wannan dai kenan. Ta su ne akan wato shi wannan ba da an adabta su akan mubtadan ne. Ai ɗin shi ne mubtada, waya aka adabta a kansa. Hakanan kuma wa'a an adabta ne a kai, aya an adabta a kai, sai aka shafe harafin adafin ko linahawi bu'udin wahaya. Ɗaya daga ciki an yi adafi an shafe harafin adafin ko tun da wawi ne. Daman da inda aka shafe dai harafin adafi sai a ce dole wawi ne, ko ba a shafe harafin adafi shi kadai in ba waw ba. Fa ita akan shafe ta ko, amma sai tare da abin da ta adabta ɗin ko. Wal fa'u qad tuhzafu ma'a ma adafat wal wawu izla labsa wa hayan faradat bi adfi amilin muzalin qad baqi ma'muluhu daf'an li wahmi nuttuki. To wannan baitin kenan dai sai maimaita shi ko. Gasatin wan nuduba wallahi wal murmari jawwis salba wa fi siwastigasatin wan nuduba wallahi wal murmari jawwis salba wa fi siwastigasatin wan nuduba wallahi wal murmari jawwis salba. Sai mu gaba ɗaya ko aka ce jawwis salba, ka halatta shafe harafin nida'i. Harafin nida'i ana shafe shi, gashi kama a ƙur'ani ya zo Yusufu a arir an haza, ana nufin ya Yusufu, sai aka shafe ya ɗin. Fi siwastigasatin, in banda a istigasa. A wajen istigasa wadda nan gaba za a ƙara bayani a kanta, wannan bai halatta a ce za a shafe harafin kira, kamar inda za a ce ya lallahi lil muslimina, to ba a ce lallahi ba, a ce za a shafe ya ɗin. Dole a nan a bayyana harafin kira. Wan nuduba, haka nan a wajen nuduba shi ma bai halatta a shafe harafin kira ba, inda za ka ce wa ra'asa ba ka shafe, ko da ya rasa ka ce ba ka shafe ya dinga ce rasa, don sai to ya zama ba a gane me kake nufi ba. Wallahi, sai kuma a cikin kiran sunan Allah, za a kiran sunan Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma bai halatta a ce za a shafe harafin kira ba. Ba ka ce Allahu kawai ka ce ai kira kake nufi ba. Illa iyaka a wajen kiran sunan Ubangiji subhanahu wa ta'ala an fi kawo mimi a ƙarshe a maimakon ya ta kira, yanda Ibn Malik ya faɗa alfiya ko ya faɗa ne ahumma bitta awiri ko wa shazza yallahumma fil qariri wal aksaru allahumma bitta awiri wa shazza yallahumma fil qariri, mafi yawa ce allahumma. Wal murmari, sai kuma alamiri. Alamiri shi ma ba a shafewa, kamar da suke cewa ya huwa, wannan ba ka ce huwa kawai ba, ka ce ka shafe ya ɗin. Shi a nan Bai kawo wasu guraren inda yake aka samu saɓani ba ko? Kamar wanne ne? Akwai inda yake mutanen Basra suka ce ba za a shafe ba, mutanen Kufa suka ce a shafe. Ibn Malik ya ce ai mutanen Kufa suna da hujja a nan ko? Ya yake cewa? Ismil jinsi ko wal mushari la walla wa man yamna'ahu fansur azila wa zaka a ce za a shafe harafin nida'i fismil jinsi idan sunan jinsi ne, kamar misali wata mace da Imrul Qais ya dame ta take cewa asbihi lailu lailu ya lailu ta shafe, ko kuma hadisin Annabi Musa sallallahu ala nabiyina wa alaihi wasallam da yake cewa saubi hajaru, saubi hajaru yana nufin ya hajaru. Wal musharira ko ishara kalla nan kaɗan ne. Shi Hariri ma cewa ya ai ba za ta yiwu ba, ya kawo ishara ko ya yake cewa ba za ta yiwu ba, ba a shafi harafin nida'i a ishara, a kiran ishara. Ya Hariri yake faɗa a Mulha? Kul menene ya hazihi ya haza fa hasfu haza fa hasfu ya mumtani'un ya haza wa in taqul ya hazihi ya haza fa hasfu ya mumtani'un ya haza, da ba za a shafe ba. Amma Ibn Malik ya ce a'a, ba a ce ba a shafe ba, illa kalila kaɗan ne. Har masu faɗa cewa ya halanta suka kawo shahidi ayat Qur'ani summa antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum. Suka ce ha'ula'i din munada ne, sunan ishara ne wanda yake an yi kiransa amma an shafe harafin nida'i, ana nufin ya ha'ula'i. Shi yasa wa manyan na wanda ya ce ba za ta yiwu ba, wanda ya ce haka din ba daidai ba ne fansur azila, wanda ya ce bai daidai ba ka ce ya faɗi gaskiya, ka taimaki mai zarginsa. Ai akan shafe din kamar wayannan shahidan da aka kawo. Wane na cikin guraren da Ibn Malik ya karkata ga mutanen Kufa. Akwai wasu gurare da yawa a tsarinsa da yake ya karkata ko ya fi karkata ga mutanen Kufa. Asali dai ya fi karkata ga mutanen Basra ko kuma mutanen su mutanen Andalus. To amma akwai wasu wuraren ma da yake ya fi karkata ga mutanen Kufa kamar irin nan. Ɗalibtar za ka iya kawo kamar guri 30 inda ya karkata ga mutanen Kufa ko 40, 30 ai kaɗan ko a cikin ko ba alfiya kawai ba, amma ko a cikin alfiya akwai guraren da yake ya karkata ga mutanen Kufa ko. Yaushe ka gama lada arfin ala ramiri hafarin laziman kad ju'ila, ya kawo maganar mutanen Basra amma sai ya dawo ya koma ga ta Kufa ya ce walaisa indi lazima iz qad ata fin nazmi wan nasri sahihi musbata walaisa indi laziman, ko haka yake a babin adafi ko? To sai ka duba matsalar ta biyu a babin adafi inda yake ya karkata ga mutanen Kufa ko? To wannan da yake nan a cewa wallahi wal murmari alamiri ma ba a shafewa, cewa lamiri ma ba a shafewa, amma a sunan jinsi da ishara mutanen Basra suka ce ba za a shafe ba, amma mutanen Kufa suka ce a iya shafewa. Ibn Malik ya goyi bayan mutanen Kufan a nan wajen a wannan nukudar. To wannan baitin kenan sai mu Furadun ma'arifatun yubna ala ma kana marfu'an bihi la haula. Sai mu gaba ɗaya ko. Furadun shi munada idan ya zama mufradi ne. Abin da ake nufi da mufradi a nan shine wanda yake ba murafi ba, ba kuma shabihi bil murafi ba. Ma'anan mufradi kenan ana. Mufradi yana zuwa a muƙabilin abu uku. Akwai mufradi wanda yake shi muƙabilin tasniya da jami'i. Zaidu sai a ce mufradi ne, amma zaidani ba mufradi ba ne, zaiduna ba mufradi ba ne, Hindu a ce mufradi ne, amma hindani ba mufradi ba ne, hindatu ba mufradi ba ne.
Hindu mufradi ne, hunudu ba mufradi ba ne. Wannan nau'i kenan na farko na mufradi. Hakanan kuma ana sakin mufradi akan abin da yake ba murakkabi ba. Shi yasa dangane da haka zaidun mufradi ne, zaidani mufradi ne, zaiduna mufradi ne. Amma in ka ce zaidun farilun, wannan ba mufradi ba ne, ko zaidun farilu ba mufradi ba ne. Ba mufradi ba ne, sai a ce wannan murakkabi ne. Nan ifradi ya zo muƙabilin tarkibi, wanda shi ko tarkibi iri-iri ne, ko tarkibi ya kai iri nawa? Da wanne da wanne? Akwai tarkibi isnadi, akwai tarkibi masji biyu, akwai tarkibi irafi, uku kenan, saura uku a faɗin Malam Aminu. Ko kamar rajulun farilun ko zaidunil farilu, inda yake wato na biyun na'atin na farko ne. Ko hayawanun naɗiƙun, hayawanun naɗiƙun shi ma murakkabi ne, tarkibi ne amma wasfi. To sai wanne kuma? Ana sakin mufradi muƙabilin tarkibi kuma irin murakkabi. Ana sakin kuma mufradi ana nufin abin da yake ba murafi ba, ba shabihi da murafi ba. Kama a wannan babin an faɗi mufradi ne ana nufin abin da yake ba murafi ba, ba shabihun bil murafi ba. Misalin murafi dai kama Abdullahi ko ahalal kitabi. Misalin shabihun bil murafi fa, kamar wanne ne shabihun bil murafi? Kamar ya za a yi tarifin irin wannan? Shi suna guda ɗaya la'alla wanda zai ƙunshi, dan ba sai lallai kawai ɗali an jabalan ba ko? Eh, ai ka kawo, ka sake kawo misalin ne, suna guda ɗaya da za a bashi wanda zai ƙunshi duk nau'o'insa, tunda ba lalle ya zamo nau'i ɗaya.
Sunan fa'ili da yana sauƙi maf'ulun.
Anya sai sunan fa'ili, kamar ya hasanan wajhuhu fa. A ya hasanan ba sunan fa'ili ba ne, sufa mushabbaha ce. Abin da yake akwai shine kawai duk wani suna wanda yake ya yi aiki a sunan da ya zo bayansa, ya yi aiki ko dai ta fuskar ya nasauce shi ko ya rafa'ance shi, ko ya nasauce shi ko ya rafa'ance shi, ya zama shi ne amili. Ya za ya hasanan wajuhu, in kace wajuhu, wajuhu fa'ilun hasanan ne, ko ɗali'an jabalan kuwa wannan jabalan maf'uli ne na ɗali'a. Ko ya zama yana da wata fuska ta rataya da na farkon, suna na biyun ya zama yana da rataya da ta farkon ta wata nau'in rataya, ko ba kamar ya zama jari da majruri ne ya rataya da na farkon, kamar ya ra'ufan bil ibadi. Ra'ufan bil ibadi shi ma haka ko ya yi kama da murafi. Bil ibadi ɗin nan ya rataya da ra'ufa suna na farko. To
Ya ƙariban gaira ba'id. Ya ƙariban gaira ba'id.
A wannan na'ati ne aka na'anta shi. Shi nikira makasuda idan an mata na'ati to ya fi kyau a kawo ta da nasba, yanda asari yake faɗa a cikin asariya ko? Ka haddace asariyar? To ka sami da ba'idin shi ba wai ya kama da murafi ba ko ɗaya, mufradi ne. Illa kuma nikira ce makasuda. A iya cewa ya alimun bil aldafi, amma a ce ya alimun bil aldafi ya fi, saboda nikirar an sifanta ta. A nikirar in koda makasuda ce idan aka sifanta ta a yi nasaba ya fi. To sai fal mufradul, fa mufradun ma'arifatun, wanda yake mufradi ya zamo ma'arifa kuma, ya zamo ma'arifa ba nikira ba. Yubna, ana gina shi ala ma kana nasbuhu, bisa ma kana raf'uhu, bisa abin da ake masa rafa'a da shi. Ala ma kana marfu'an bihi ne ko? Ala ma kana marfu'an bihi, bisa abin da ake masa rafa'a da shi. Idan ana masa rafa'a da ramma ne to sai a gina shi bisa ramma. Nan da aka ce ma'arifa ya haɗa waje biyu a gane. Da aka ce ma'arifa Da aka ce fa mufradun ma'arifatu, to ya haɗa abu biyu, ya haɗa suna alami, ya haɗa nikira makasuda. Suna alami ma'arifa ne, nikira makasuda ma'arifa ne. An gane wannan? Nikira makasuda kamar kana kiran mutum mu'ayyani wanda da shi kake amma baka san sunansa ba, ka ce ya rajulu, ya rajulu. To wannan nikira ce wadda take makasuda saboda da mutum ɗaya mu'ayyani kake, shi yasa ma'arfa ne. Ya gabata gare mu can ya aka ce
Wa amma allazi.
Ishara ne zuwa cewa nikira makasuda ma'arfa ce, shi yasa shi ya kawo nau'o'in ma'arfar har guda bakwai ko kabanil, lazi, hu, yusuful, farilu, za, ya muhtazi. Nikira makasuda ita ma fi quwwatil ma'arifati, shi yasa da ya ce fa mufradun ma'arifatun ya hada da nikira makasuda, ya hada da suna alami. To suna alami wanda yake ba murafi ba, ba shabihun bil murafi ba, ko kuma nikira makasuda wadda take ba murafa ba, ba shabihul bil murafi ba, kowanne daga cikinsu a wajen nida'i ana gina shi ne bisa abin da ake masa rafa'a da shi. Shi yasa kamar rajulu dama ne masa rafa'a ne da ramma, to sai ka ce a wajen nida'i ya rajulu, illa iyaka ba za ka yi tanwini ba. Haka nan idan rajulani ne, yadda za ka ce ja a rajulani, haka nan ma za ka ce ya rajulani. Rajulani ɗin sai ya zamo mabani ne bisa alifi. Haka nan za ka ce ya muslimuna, muslimuna ane masa rafa'a da wato, a nan ma babin nida'i sai a gina shi bisa wau ɗin. Za ka ce ya muslimatu, sai ka gina bisa ramma tunda ane wa muslimatu rafa'a ne da ramma. Haka nan za ka ce ya Nuhu ko ya Ibrahimu, duk gasha ƙur'ani ya zo, ya Hudu, ya Hudu, ya Ludu, a arir an haza, duk an kawo wannan a ƙur'ani. La ha'ula, amma fa banda wanda daman yake tun farko mabni ne. Suna mufradi idan ya zamo daman tun farko mabni ne, ba karɓan wata alama ta rafa, to a wajen nida'i sai ka bar shi bisa wannan ginin na farko, amma sai ka kaddara yanzu akwai gini akan ramma, wanda abin da ya hana ramman nan ta bayyana saboda shagaltar mahalli da harka bi harkatil bina'il asliyati, bi harkatil bina'il asliyati. Shi yasa kamar ya ha'ula'i, ha'ula'i ismun mabaniyun ala ramilin nida'i mana'a min zuhurin rami alkasa harkatul bina'il asliya allati hiya alkasaru. Wannan ƙasar ita ta hana ramma ta bayyana, amma da ha'ula'i a halin da zai zamo da ramma ne, tunda suna ne kamar mufradi, kaga za a yi masa ramma, za a yi masa rafa ne da ramma. Shi ya sa wannan kenan. Fan mufradun ma'arifatun yubna ala ma kana marfu'an bihi la ha'ula, man da kama ha'ula'i. To sai mu maimaita baitu. Wal mufradal mankura wal murafa wa shibhahun sib aliman khilafa lisalabin fa huwa yaqulu in salu ko in salah, in salah zani li al rammuhuma wan nasbu sa. Wal mufradal mankura wal murafa wa shibhahun sib aliman khilafa لثعلب فهو يقول إن ثلا زاني لعل رمهما والنصب سا. Sai gaba ɗaya kan insib, insib ka nasabci al-mufrada, suna wanda yake mufradi shine ba murafi ba, ba shabihi bil murafi ba, al-mankura in ya zamo nikira, mufradi wanda yake nikira a wajen nida'i nasaba ake masa, kamar faɗin makaho ya rajulan huzbiyadi, ko faɗin Mai wa'azi ya gafilan wal mautu ya ɗulubuhu, ya gafilan wal mautu ya ɗulubuhu. Ko faɗin mawaƙi da yake cewa a yara kiban imma a rarata fa balligan na dama ya min najira na Allah talaqiya. A yara kiban, rakiban ɗin mufradi ne wanda yake nikira. Me yasa aka ce nikira? Ba wai yana nufin mahayi ɗaya ba, duk ma wanda zai wajen Yaman da shi yake, ko duk wanda zai wajen, ba wai yana nufin mu'ayyani ba, duk wanda zai wajen Yaman da shi yake. Kamar shi baka wanda ya ce ya rajulan husbiyadi, ba yana nufin mutum ɗaya ba, duk wanda ya ji shi da shi yake. Shi yasa aka ce nikira ne. Ko faɗin mai wa'azin ya gafilan wal mautu yadlubuhu, ba yana magana da rafkananne ɗaya ba ne, duk wanda yake rafkanan nan da shi yake. Irin wannan shi ake kira nikira a wajen kira. Nikira ko akan ce mata nikira ba makasuda ba, akan kira ta kuma nikira ba makasuda ba. Wajen wanda suke ganin wancan ɗayan ma wanda aka ya je shi ma nikira ne, amma nikira makasuda ake ce masa. Wannan ko ya zama nikira ba makasuda ba, nikira ba makasuda ba. Wal murafa, haka nan abin da yake murafi kamar ya Abdullahi ko ya ahlal kitabi, duk insib sai kai musu nasaba. Wa shibhahu, ko wanda yake yayi kama da murafi, shine duk wani suna da ya zamo na biyun yana da rataya da na farkon, ko dai ta fuskar zama wasu mafulinsa ko fa'ilinsa ko ya rataya da shi. Ya hada da kamar ya ɗale an jabalan ko ya hasanan wajuhu ko ya ra'ufan bil ibadi. Aliman hilafa, halin kasancewar kafa ka sani akwai saɓani a nan lissa alabin na Malam Sa'alabu. Malam Sa'alabu shi a nan ya saba da sauran malamai. Fahawa shi Malam Sa'alabu ya ƙulu yana cewa in salaha zani li'al, idan su biyun nan shi murafin da shabihu bil murafi.